Maza da
Zaki
maza da
Zaki da
Ruwa da kadan ya dace a zaga.
Yawa ga zuwa
Ruwa da kadan ya dace a zaga.
Yawa ga zuwa gurbi ya
Idan da ka yi guduwa ji kayan talasa.
Kauna ya yake ne kanta.
Na ce alaihi iyali.
Kai da iyalinka, gaskiya ne.
Kai ma.
To alhamdulillahi Alai Musa, ga dai wato za kafin ma dai mu ɗora komai, ina so ka yi masu saurare bayanin sunanka da matsayinka da inda kake.
Alhamdulillah Mr. Baba Kano, da kai man tambaya na kuma gode, Allah ya saka maka alheri.
Na'am.
A da farko ni dai sunana ASP Musa a Jakara Gayari, Gumi Local Government, Zamfara State, mazamni Kebbi a cikin garin Kamba, wanda yake na kai kusan shekara 40 a cikin garin Kamba ina cikin zaune ina aiki na ɗan sanda.
Na'am.
Sannan ni buja mashi na asali, kwara na amana na gado na gado.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan yanzu a wannan group da mun ka haɗa ina ɗaya daga cikin sakatare na cigaban ƙungiyar Jamus Zalla ta Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Ni ne sakatare na cigaban ƙungiyar Jamus Zalla ta Najeriya gaba ɗaya.
Ita Jamus ɗin duka gabaki ɗaya.
Ita Jamus ta Najeriya ni a sakatare na cigabanta, ni ne sakatare.
Na'am. Na'am. To yanzu
Ni babu Alhaji Gambo ne an kuzo yabba wannan sanda ragwama tarkon nan.
na na'am. To yanzu wato Alai Musa a Jakara, ka ce duk yanzu kana wakiltar su a Baba na yan kuzo, Katikan Mabalwa, kowa dai da kowa, yanzu a madadinsa za mu ɗora wannan hira da kai.
Eh. Duk wanda Abu Jamushi ina wakilta ta saboda ina ɗaya daga cikin wanda ya kamata wakilce su don ba ƙaramin position garan ba.
Na'am.
Saboda duk wanda aka ce ma sakatare na cigaban abu al'adu na wannan ɓangare kaga ba ƙarami ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ni ne sakatare na cigaban wannan abun, duk abin da ke cigabanta ni ne jagoran.
Na'am.
In ma har wani abu ka kawo na cigaban Jamus ni za ka faɗa ma an faɗa ma jama'a ga abin da wani ya kawo, kuma na ga abin yana sa Jamus ta ci gaba, don haka ni forward na a cikin gida.
Na To sakatare, alhamdulillahi mun ji daɗin wannan bayani da kai wanda duk duniya in Allah da za ta ji a matsayinka na sakatare na Jamus ga baki ɗaya. To sakatare, dai gashi mu dawo baya akan wannan wasa da muke sharhi a kansa na Abuja wanda aka ɗaura za a yi shi tsakanin Dogo Mai Takwasara da Autan Mamman. A mun ga a inda wasa ya hallara za a yi wasa sakamakon wani duba da aka ce ku Jamusawa kun yi na zumunci, ƙarfafa zumunci, a kuka ce wannan wasa ba za a yi shi ba saboda wannan ba kwa so a ɓata zumunci, gwanda zumunci ya gyaru da kuɗi. Yauwa, to kuka yi wannan ƙoƙari kuka hana wannan wasa. To amma wannan wasa dai da aka hana shi ya ɗan ja cece kuce, mutane suna ta gashi gashi. Amma mai sakatare zai gaya wa al'umma a wannan lokaci?
To, alhamdulillah da kai mun tambaya dangance da damben Mai Takwasara da Autan Mamman bisa ga hanin wannan damben.
Na'am. Na'am.
A hakikanin gaskiya dalilin hana wannan wasa kamar yadda ka faɗa zumunci ya fi kuɗi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan tun lokacin jahiliya ana damben jahiliya akwai mutunci. Tun ana titip.
Na'am.
Me ya titip da dambe?
Na'am.
Shege da ƙarfi. In ka taho kallon dambe ba mai ido ko FBA ya baka.
Na'am.
Sai dai in ka buga dib an ka ji kukan dambe sai shege akwai ƙari ga wannan mutum ɗin.
Yara.
To shi ne titip.
Na'am. Na'am.
To ko lokacin akwai da'a kuma akwai zumunci.
Na'am.
Balle yanzu ya waye abu ya zan nema na akai. Na yanzu dan ba neman suna na ba, neman kuɗi ne.
Na'am. Na'am.
To ko wanda an kai neman suna wallahi akwai zumunci Mr. Bahu.
Na'am.
Kuma akwai biyayya.
Na'am.
Da haka shine muka yi duba da yanayi bisa ga yadda sun ka tsaro abubuwan nan muka ga cewa to bai cancanta a ce tsakanin Autan Mamman da Mai Takwasara ba sun yi wannan damben.
Na'am.
Mai Takwasara ya buɗe baki ya yi alfahari da cewa Autan Mamman yaron shi ne. Autan Mamman ya alfahari ya buɗe baki ya nuna cewa Mai Takwasara mai gidan.
Na'am.
Idan hakan ga wannan da'a ce mun kai duba da yanayi ba don wani abu ba. Duk wanda ya san rariya ta neme yoyo. Ko wasu rariya ta neme yoyo.
Na'am.
To ce don autan.
Na'am, ciyaman, kana ji, sakatare, kana ji na?
Eh.
Hakikanin gaskiya wannan magana da ka faɗa haka ne. To amma akwai mutanen da wayanda suke hangowa suke ganin cewa a sakatare, wai kamar kun makara ne a gurin da za ku ce a ba za a yi wasan ba. Ya kamata a ce tun da wuri-wuri da kuka ji ana ta sanarwa za a yi wannan wasa, kafin a shigo fili a ce kun hana wannan wasa. Amma sai da aka shigo cikin fili sannan abu kuma ya riga ya ƙure, mutane sun riga sun shigo, ba yanda za a yi, ga kowa ya riga, wani ya taho daga nesa, wani ya taho daga ina, ga sanan dai mutane da yawa. To amma duk dai da ka a baya mun ɗan tattauna da ainihin shi Saraki Soja, kuma ya yi wa mutane na duniya cikakken bayani. Wasu da yawa sun gamsu ma sun yi supporting da maganarsa a yayin da ya faɗa. To amma me sakatare zai ce?
To abin da yasa rashin sanarwa a faɗa ma jama'a da wuri-wuri don taimaka ma shi mai gidan damben nan.
Na'am.
Ni ina iya da an so a faɗa ni ce ka a faɗa.
Na'am.
Ni ina iya cewa a faɗa ba a yi ni ce ka a faɗa.
Na'am.
Dalilin da nisa haka nan.
Na'am.
In mun ka faɗa tun da wuri, mai gidan damben da mai asara, amma shi bai sani ba, amma yana biyan mana zagi ma kai. Mu kuma asara kai muka gudu.
Na'am.
Shi ya sa muke kar a faɗa don ka san duk wani abin da wani hango ba shi wani hango ba.
To amma mutane za su hangi cewa kamar yadda ka ce asara ake gudu. Muna tunanin kama abu ne za ka je siyowa. Misali kana tunanin wani abin idan ka siyo shi za a samu mutane masu siya. To, da ka tafi siyo wannan abin nan, mutanen da kake tunanin in ka kawo za su sayi wannan abu. To sai ya zamanto cewa kai baka san wa'annan mutanen da ka siyo wannan abin, ka tafi siyo wannan abin baka san babu mutanen nan ba. Da ka tafi zaka siyo wannan abin, kuma nan kai kana tunanin in ka kawo wannan abin ga mutane nan zaka kawo musu siya a nan, baka san babu wani mutanen nan ba. Da Allah ya sa ana tunanin kun gaya masa da wuri cewa wannan wasa ba za a yi ba, ina ganin da ba zai yi ƙoƙarin ya tara wannan al'umma a wannan guri ba, mutane wasu su zo su bata lokacinsu, su kashe kuɗinsu, su shigo suna jiran wannan wasa.
Gaskiya ne. To, ka gane?
Na'am.
Shi Ali Zuma ya sani.
Na'am.
Tun shi na buga dambe.
Eh.
Ya sani. So da yawa aka zuwa gidan dambe a zo a yi sanarwa a ce wani da wani suna nan tahi, wani ba su tahi. Don a kira jama'a su gidan damben. Wani da wani suna nan tahi.
Na'am.
Ya sani kuma an yi da shi, kuma an yi haka, an yi wannan kirari a ce da wani da wani yau suna nan tahi. Da haka kowa a gidan dambe kuma a to kuma waɗanda ba su taho ba. Ko kuma a ce wani da wani za su dambe yau. Don a kira jama'a shigo kuma da wani da wani da an ka faɗa ba su buga damben ba. So da yawa aka ba ga wannan an ka fara ba. Wannan ba shine faru gare mu ba. A Musabahu.
Na'am, ciya, sakatare.
Dambe kai na buga dambe ni karan kaina. Wallahi.
Na'am.
Ka fahimta.
Na'am,
Na san abin da ake gwargwado.
Eh.
Ka fahimta. Na san abin da ake dambe. Sannan kawo damben ƙauye na kafa gidan ɗana nan kan ba.
Na'am.
Na san abin daga ciki. Gwargwado ga dambe na san shi.
Na'am.
Da hakan ga duk wanga abu da aka cewa eh mun ki faɗi da wuri, wallahi an shayi ne tun gaban wannan abubuwan gwanga ya taho. A kira yan kallo da wani dambe kuma ba a yi shi ba.
To amma sakatare. To amma kuma mun ji da cewar kamar shi ainihin Alzuma a bayaninsa da ya yi ana cewa kamar kun ɗan bi malamanku ne, kun ga ba sa'a a damban, shi yasa kuka nemi wannan dambe aka ce a'a ba za a yi shi ba. Amma da farko da kun ɗauki da marar niyya za a yi wannan dambe, amma kuma daga baya ne ko yaya aka ce wai ko gani kuka yi ba sa'a ne ko kuma gani kuka yi gashi gashi yasa kuka ce a daga baya ba za a yi wannan damben ba.
Musabahu Kano, ai ka san magana kamar cin kasuwa ce.
Na'am.
Saboda duk abin da ka ɗauko haka kasuwa ba mai korarka. Ka kawo abun ƙwarai, ka kawo mugu abu, ba mace ka kwashe shi, sai dai in ka aza baka sai su ba ka kwashe abinka.
Na'am.
Don haka magana da kowa ga dama faɗi yana dama faɗi, dan ba ka da bakin kowa.
Na'am.
Kowa ra'ayi na ya faɗi. Kowa ra'ayin shi na faɗi, don haka ba mu damar mu ce mutum bai faɗin ra'ayi ne. Wannan mun ɗauke shi akan faɗin ra'ayi ne kawai, ni ban yarda da cewa wannan magana haka take, amma dai ko dole ka faɗi ra'ayinka, duk abin da ka so ka zuciya ka sai ka faɗi tun lokacin faɗin ka yayi. Ka ji inda na aje wannan magana.
To ciyaman, mu ɗan tabo a mun yi hira jiya da ciyaman ɗin Gurmaɗa, wato Alhaji Haya Kashi Ankari. Akwai wani albishir da ya yi muku wanda ina ganin cewa ban sani ba ko kun amsa wannan albishir da ya yi muku ko kuma za ku dakace daga baya ba ku karɓi wannan gayyata da ya yi muku ba. Ta wannan babban albishir da ya muku, ya ce idan gwaninku Autan Mamman in dai har ya taka ya je jihar Kebbi, ya je ya yi sati guda, in dai ya yi damba bai faɗi ba, ya fito, kafin ma ya fito zai tura da mukullin mota, za a ba shi mota ya fito ya to da ita daga cikin jihar Kebbi. Ko me sakatare zai ce da wannan gayyata da aka yi muku?
Yahaya Kashi Ankari Birnin Kebbi yake zamne?
A'a, ai ciyaman ne na Gurmaɗa.
Ina ji, na ji Birnin Kebbi yake zamne.
Eh, a yanzu yana Abuja a zaune.
Ko ya kira shi can Abuja ya yi wannan da shi, ba nan Birnin Kebbi ba.
Eh.
Ka kenan in ka duba kenan, in an ka ce ga wurin da mutum zai dambe. Kai ga taka zuciya me ka tuma kenan?
A'a.
An san kowa shiryayye na. Kuma kowa na shiri, kuma kowa na shiri. Amma ka ke ka ce ga inda ka san mutum ya buga dambe. Ya hujja.
A to da alama dai tsaya sakatare.
Eh?
To da alama ina ji sakatare ko sakatare ya kare ne kenan daga da wannan gayyata.
Ba ne shi Birnin Kebbi da Najeriya.
Eh?
Birnin Kebbi da Najeriya.
Eh, a ita ma ba ita kaɗai ce Najeriya ba.
To Birnin Kebbi ɗaya na aka bi dambe.
To a abin da suke dubawa, ita Birnin Kebbi wai suna tunanin cewa ita Birnin Kebbi kamar ita ce garin 'yan gadon gado na harkar dambe.
A'a, a'a, bari kawo magana 'yan gadon gado ga dambe.
To ko da wasu bayan su ne.
Ka gane?
Na'am.
Hausawa suka ce wanda ya san darajar goro shi ka sai mace hetta.
Na'am.
Don haka maganar gado ga dambe, bari kawo magana cewa su ne gadon gado.
To akwai wasu sakatare mu sani ne?
Akwai su.
Na'am.
Akwai.
To kamar su wane gari kenan?
Ko ɗauka tun ana Sokoto State.
Na'am.
Gaba ɗaya completely.
Na'am.
Ana ce baban ɗan ana ce ya yi kiɗin dambe. Wani ɓangare yake?
Sokoto, Zamfara ko?
To, kawo min wani wanda suka yi wa kiɗin dambe da ana ce a nan ɓangaren yammacin gala. Akwai abokin tafiya kai.
Wato, Sakatare, kar mu kauce daga kan waccan tambayar, sakatare.
To mu dawo to nan ne ka
Mu dawo kanta, sakatare. Wato tambayar da nake yi, sakatare, ita ce wacce nake so in ji ka ƙara wa masu sauraron mu wannan wani haske a kai. Saboda mun ga cewa kamar a Sokoto, idan aka ɗauki Sokoto, za a ɗauke ta jami'a ta dambe, kuma duk wani wanda yake a da ya je ya buga dambe, in aka ce bai dambe a Sokoto ba ma, za a ga kamar dambensa bai cika inda ya kai ba. To amma kuma mun ga da Sokoto kamar za mu ce cibiya ce ta Jamus, haka ne?
Haka yake.
Sannan ita kuma jihar Kebbi an ɗauke ta cibiya ta Gurmaɗa.
Daga baya ba.
Eh?
Daga baya ba.
To daga farko su waye?
A daga farko dambe, duk wanda ya san dambe ya san shi da jihar Zamfara, a lokacin zuwa kan Zamfara.
Eh.
Saboda nan ne tushen dambe yake. Tun zuwa ana ce ya kawo ɗan ana ce ya kawo su mai turare su ga su dai bar duk wanda kiɗin dambe.
Duk mawaƙan dai dambe wanda suka buga damben muke magana, sakatare. Yanzu Musa yanzu na'am.
Mr. Bahu.
Na'am, sakatare.
Kana aiki da baka da masu aiki.
Na'am.
Yanzu kana noma.
Na'am.
Noman gannan ganan ka ɗebi gandu da yawa, ba kai ɗaya ka iya gandu ka noman nan ba. In ba ka da yan aiki kana noman nan.
A'a.
Sai ka nemo ma'aikata.
Babu da makaɗan damben nan, inda babu 'yan damben nan wurin ba su kiɗin damben nan.
To yanzu dai sakatare, kar mu gudu da yawa. Sakatare, yaya wannan ansa gayyata? Za ku je wannan gayyata da shi ciyaman na Gurmaɗa ya gayyace ku, ko kuma kun katse da gayyata da ya muku?
Ba mu katsewa gayyata ko wani iri ne, don mun san faɗuwa tana zakuwa ga ɗan adam ko cikin gidan kai, ko cikin gidanka faɗuwa ta ma kana faɗuwa. Za ka ga shiga can a hito ba guda aka yi ba. Kamin Autan Mamman, muna da 'yan dambe zarata wanda suka shiga Kebbi, suka yi sati, sati 2, sati 3. Kuma suka bar su tama ba su komi da su ba.
Na'am.
Muna da shagon 'yan sanda, Bahagon shagon 'yan sanda ya taho kan ma me ake mashi, Birnin Kebbi. Ya taho sun yi da kasan za su bashi. Ali Kanin Bello haka. Kai ga kun ɗan dambe nan ga har cikin garin Kamba sun isko ne. Sun buga dambe kuma sun gaba su tama. Dan haka ko shi ya taho wallahi suna bari ne dole. Ba dan Allah ba ne, don ba yin su ba ne, yin Allah ne.
Eh, haka ne, yin Allah ne, gaskiya ne sakatare.
Ko da kuwa ya yi nan ganin ya taho Kebbi, wallahi suna duka ta su bashi.
To yanzu dai sakatare, ina ji dai za mu ba sakatare. Na'am.
Kuma lokacin ana kahircin na ƙwarai ma. In ake Sokoto ba shigowa. A Jafaru ya taho Sokoto sun ka duka sun ka bashi. To da hakan ga ba mu tuhuma cewa wai dan shagon dan Autan Mamman ya taho Kebbi sai wani abu da shi, wallahi ba sai komai da shi. Dan haka ita wannan ne gayyata muna yan mu zo. In mun yi niyya muna yi mu zo mu ki zuwa in mun yi niyya. Don ba dan wani tsoron wani abu ba. Niyya.
Niyya.
In mun yi niyya ga rayuwa muna cewa shigo. In ba mun niyya ba sai mu zaman sa. Ba dan tsoron wani abu ba. Don ba abin da muke tsoro. Duk wanda ya baka ne ga Ubangiji Allah ya kare da komai.
Gaskiya ne.
Dan haka gayyata muna yi mu zo, muna yi mu kaza kuwa. Ka san na gaya maka da cewa.
To amma kuma a baya sakatare, na ji ka ce wai Kebbi ita kaɗai an Najeriya da za a ce dole sai a Kebbi za a yi. To yanzu
an nake wuri.
Eh?
Ni an nake da wuri yanzu misali. Iya ya kashe hankali da hikima gare shi kamar haihuwa ya yi ko aure ko wani menene. Sai ci ya ci jamawa. Ko san wasa ko ina Kebbi kasa a mai ita. Amma kawai ka cire mutum shi ɗaya ka ce shi ina kaza ta wuri ka za.
To kana tunanin wani abu ne kenan?
A'a, ban tunanin komai ni kuma ko abun nan nake tunanin nan wallahi Allah ya yi shi. In muna aiki wa to din kuma wallahi to ya kwashi lafiya. Don ga suna ta wani magana ga wannan ga sun taho ya sun basu.
To ai yanzu duba da cewa ainihin shi Autan Mamman yana garin Makwa. To da ana cewa wai daga Makwa zai karasa jihar Kebbi. To shi kuma daga jin ya ji an ce wai daga Makwa zai karasa jihar Kebbi, to shine shi ainihin ciyaman na Gurmaɗa ya yi wannan babbar gayyata, ya yi albishir. Ya ce in dai har ko Autan Mamman ya shiga jihar Kebbi ya je ya yi sati guda ya buga dambe, in dai ya buga dambe bai faɗi ba, to za a ba shi mukullin mota ya fito da ita daga jihar Kebbi.
To can duk abin da ya shirya, ya shirya shi Abuja inda yake bai komi da shi ko ne to wala bai komi da shi. Ai Abuja ya zama da shi kuma ga shi ga Abuja ya miye da shi. To ko bai to wala bai komi da shi. Kan ya yi da shi Abuja. Kuma shi yana Abuja. Bai iya komi da Autan Mamman ba, to wallahi ko kai bai taɓa bai komi da shi.
To.
Ko kai bai taɓa bai komi da shi.
To yanzu dai nan gaba ba mu sani ba ko daga baya a sakatare za su ansa wannan gayyata ta ciyaman na Gurmaɗa, in ya zauna, in ya je ya zauna ya yi shawara, ba mu sani ba. Ko za su Na'am.
Na bayani. Nace maka dambe ba irin da na ba da yake barkatai salala. Dambe an haɗa kai ne wuri ɗaya. Gurmaɗa, Jamus, Kudawa, dukkan kowa an haɗa, kowa ya haɗa nashi guri ɗaya. Don haka duk ba abin za a yi ba tare da an zama an yi shawara ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yanzu mun zama na wajen mu wannan sirri ne tsakanin mu, in mun ka zauna muka ga ya cancanta mu tai. Sai mu, in ba mu cancanta ba sai mu yadda wannan magana.
To shi kenan, za mu jirawo sakatare.
An zanna ne don ba irin damben da aka canza da muna kowa ya nashi wani, a'a yanzu mu mun haɗa kanun mu wuri ɗaya. Wanda abba jamushin ƙwarai yanzu haka shi na da ID card. Na gaban ba jamushin ne. ID card da haka mun haɗa kan Jamus ɗaya, duk abin za mu da 'yan damben mu da support namu sai mun zama mun yi shawara. Da haka duk abin shawara ta baya. Ba mu tai gaba.
To, a wato ce sakatare, yanzu dai in ka zauna in kun tattauna nan gaba za ka isar da saƙon wannan gayyata, ko za a je ko ba za a je ba, za a je daga baya.
Tabban haka abin yake.
Eh. To shi kenan sakatare, yanzu misali kaga akwai za mu ce misali ɓangare na ɓangaren Kudawa wa da su kansu ɓangaren su Gurmaɗa, wanda duba da cewa mun ga cewa dai su Kudawa ma yanzu za mu ce mun ga dai sun yi shiru, kamar mu ce ba sa cewa wani abu, duk dai da sun ce su Kudawa inda suke faɗa in ba kude guda biyar yana guri, in Jamus ya kai mutum 50 za su iya ji da shi a wannan guri.
Kudawa sun kuma Gurmaɗa, ba magana Kudawa na, sun kuma Gurmaɗa su.
A'a, a yanzu Kudawa sun koma eh?
sun Sun koma Gurmaɗa.
A kana ganin maja kenan suke komi?
Ana ko magana, ai kana ganin shekarar jiya me ke faruwa?
Eh.
Ana Abuja din.
To
Su sun kuma Gurmaɗa ai su.
A yanzu wato ba kwa magana sa, ba kwa magana Kudawa ma yanzu ku kenan?
Kuda su Gurmaɗa sun kuma yanzu. Ai kana gani kuma kai kama idon ka ya gwada ma, eh, ai idon ka ya gwada maka shekarar jiya ma dan Abuja.
To sakatare, akwai fa kamar in ce Alhaji Aminu mai unguwa, kamar inda yake faɗa ya ce shi dukan Gurmaɗa dukan Jamus. To me za ka ce da wannan da ya faɗa?
Na ma magana ɗazu.
Eh.
Na ce maka kasuwa ka kai mata kaya.
Eh.
Ko?
Eh.
Na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai, duk wanda ka kai dole a yi haƙuri sun ba mai kurarka. Don haka wannan magana wadda kasa a kai kaya kasuwa ne.
Eh.
Wanda mai gida ma na faɗin abin da gida ma na ga wurin. Amma ba wai don haka yake ba.
Eh.
Amma yana faɗa shi ne kawai.
To.
Duka kuma da duka Jamus wa na ya duka ina na wannan na ina na ke da lakwa.
A yanzu su ba su da wani tarihi kenan wanda za su ce yau ga su su ne a jagaba misali su Kudawa? Eh.
Kai ba kude bai da wani abin faɗa shi a gidan dambe yanzu gaban ga lokaci.
A wannan lokacin.
A inda sun yi lokaci sun wuce, sun yi lokacin ta su.
A yanzu wato su sun yi lokaci sun wuce yanzu.
A su an gama su, mu yanzu ba su ba mu kai mu ba wai kai ko Gurma din aka dan tuba don abu ni ba su ba ban ɗauke su wasu kayan masu nauyi ba, balle su waɗannan nan ga ƴan maja.
A to sakatare, kakka manta fa su ƴan gado ne fa su Gurmaɗa.
A'a, maganar gado bai taso ba Gurmaɗa sam.
To ai sakatare, a baya mu dawo maganar mu ta baya, kusan in ce ita ce ta biyun ƙarshe yanzu wacce za mu yi a wannan lokaci. Akwai tambaya da na yi ka ce a ba su ba ne 'yan gado, kuma muna so ka gaya mana ainihin 'yan gadon damban, har yanzu ba mu ji ka ƙara mana wasu ba. Wa'yanda za mu ce ga su ba za mu haɗa su, tunda mu dai mun ji Gurmaɗa suna cewa su ne 'yan gado, kuma su ne wai suke shan kunu su shafa ga ciki. To duk wannan na ji suna faɗa sosai su Gurmaɗa. To amma kuma a sakatare ya ce mun ai ba su mana 'yan gado. To sakatare, muna so ka ƙara mana wasu 'yan gadon sai mu ƙara sani mu ma, kaga masu saurare su sani da su.
Abin da san ba Gurmaɗa ba 'yan gado ba ne.
Na'am.
Don branch na mun ka buɗa.
Na'am.
Duk wanda ya dambe Najeriya branch na mun ka buɗa mashi.
To kamar yaya branch?
Yawwa, ka na kuma magana cewa ɓangaren makaɗa, sai ka ce a'a ba magana makaɗa, ce a'a makaɗa ai mutum bai yin abu in bai da mai kama mai.
Eh, haka ne.
Yawwa, to za ka ce maka dambe an fara shi tun ga ana ce.
Eh.
Ana ce yan dambe ne duk ɓangaren gabas suke. Sai dai wanda mun ka samu branch an ka turo yamma ko kudu.
Na'am.
Amma ainihin su yan damben nan duk ɗan ɓangaren yamma ne, gabas ne.
Eh.
Muka dawo ga shi ɗan anacen. Duk ɗan damben ɗan anace mafi yawancin su daga can na suka yammacin gabacin nan na.
Eh.
Sai dai mun kai branch yamma kudu.
Na'am.
Ka fahimta?
To sakatare, yanzu maganar da nake tambaya. Sakatare zai iya gaya wa masu saurare cewa su Gurmaɗa su ma shige suka yi ba gada suka yi ba?
A su yi branch na mun ka buɗa, ba shige na sun kai branch na.
Eh, ai branch ɗin ne muke so kai mana dalla dalla. Idan aka ce branch, muna ganin cewa kamar su inda 'yan Gurmaɗa suke tutiya da su 'yan gado ne, kuma a yau mun ji sakatare ya ce su Gurmaɗa ma ba 'yan gado ba ne ba.
Abin zan saka branch na mun ka buɗa nan wurin.
Eh, kamar in ka ce branch, kamar a ce yau kana da shago naka, sai ka je ka ƙara buɗe wani shago a wani guri. To yanzu misali da kana tunanin, to tsaya, kana tunanin Gurmaɗa ‘'ya'yanku ne kenan.
Kai.
Na'am.
Duniya an ga ce kowa dambe wayewa.
Ca ne Guramaɗa.
Ƴaƴan mu na.
Ƴaƴan ku, ƴaƴan Jamusawa ne.
Ƴaƴan mu na.
A ka ce to.
A duniya ni ka ji a cewa kowa dambe wayewa.
Wato dai kana so ka nuna a duniya cewa wato Guramaɗa ku Jamus ɗin ma ku ne ma Guramaɗan kenan.
Ana ko magana ma ka ji duniya ta ce kowa dambe Shago yawa.
Eh.
Shago da ina na? Wani iri na?
Eh, Shago za mu ce ɗan Zamfara ne ko?
Oh, Alhaji, an ce kowa dambe Shago yawa.
Eh.
Duk duniyar ga inda ka karin magana ta ai kowa dambe Shago yawa, sannan kowa zai haka shagon wane, shagon wane.
Eh.
Eh? Shin ka taɓa jin an ce shagon ɗan duna ko to an ka ko ka an ce ɗan duna a karin magana ganin cewa tunda dai an ce shago kowa san da ka zan shago.
Eh.
Shin da shagon da ka son ka zama daga ina na ka samu wannan?
To ai ana gani a inda dai muka ji akwai wasu wanda suna faɗa cewa bayan tafiyar Shago. Bayan tafiyar Shago. Akwai waɗanda suka taso, an ce har gobe ba a samu wanda ya yi damben Umaru Gundumi ba.
Hello?
Bayan tafiyar Shago ba a samu wanda ya yi damben Umaru Gundumi ba a inda ake faɗa a tarihi. To.
Umar Gundumi?
Eh.
Magana Umar Gundumi.
Eh.
Umar Gundumi shi ta shiga Shago.
A'a, a dai wai bayan tafiyar Shago idan aka taho a yanki wanda misali za a ce ba yankin ɓangaren inda shagon yake ba, kamar yanki za a ce a nemo gwani fitacce wanda duniya ya gagara, za a ce za a ɗauko Umaru Gundumi.
Da ku wanda gagara.
Eh?
Wanda an ba president na dambe.
Na?
Kuma Shago ne dan Gundumi ne nan.
Bayan sa ai ake magana, sakatare.
Eh, an ga a'a, bayan shi dan bayan Shago.
Eh.
Wa an ka ba shugaban ƙasar 'yan dambe Najeriya?
Waye?
A dan sayin na shi a shugaban ƙasar na 'yan dambe, kuma Gundumi na nan kuma ba dambe ba an ka ba shugaban ƙasar 'yan dambe. An kana magana ko magana gaske.
To yanzu
Gundumi abin da ya saye suna.
Eh.
Ka gani ko?
Na'am.
Kamfanin me aka ce wasu man da aka shafawa sabon robna ko minana?
Masaleta.
Eh, nan na kun ga ɗora tallar Gundumi fasa kwanya ko ba haka ba, nan na Gundumi suna ba wani abu ba.
Akwai wannan shi yasa Gundumi ya suna?
Kuma ya suna ba wani abu ba, ba ne ka suna ka in haka dan Gundumi har kowa duniya.
To sakatare, yanzu dai a lokaci a ƙarshe me zaka ce wa al'umma kamar kuma da shawarwari wanda zaka bayar a ƙarshe, muna sauraron ka.
To gaskiya al'umma abin da ba su don Allah wannan abu da ya faru su yi haƙuri.
Na'am.
Wa'annan suka sai kallon nan Allah ya sa ba nan ba.
Na'am.
Ko mu kaddari ne na Ubangiji.
Na'am. Eh.
Ina ganin mafi yawancin mu duk musulmi a cikin gidan nan.
Na'am.
Da haka da kowa ɗauki abin na makaddari ne. Wallahi mu Jamus ko da mun so a gidan ben nan Allah ya ce sai an shi, wallahi sai an shi.
Gaskiya ne.
Dan haka su ɗauki laifin aza. Su ɗauki abin da Ubangiji Allah haka ya so da shi.
Na'am.
Dan duk musulmi in zai roƙo yana roƙon Allah ya tabbatar abin da ya zama alheri.
Na'am, gaskiya ne.
To barin damben nan haka shi ya zama alheri.
Na'am.
Saboda duk musulmi zai roƙo, mun yi roƙo Ubangiji Allah ya sa in haka ya zama alheri a yi shi, in bai zama alheri ba to a watsar da shi.
To godiya muke a sakatare wato Ali Musa a Jakara, ASP a Jakara garin Zamfara. A wannan lokaci in Allah da masu saurare za su ji bayaninka, amma fa kada ka manta ni na san Guramaɗa ba za su ƙyale wannan batu naka ba, suna nan za su taso za su ji kuma za su biyo wannan batu naka, maybe mu ƙara dawowa gurinka in Allah ya so yadda, wanda dole za su zo za su taso sun ji inda ka riga kake nema ka mai da su baya, wanda kuma suna ganin cewa yanzu su ne a duniyar dambe go su Guramaɗa.
Yawa. To na da kaji suna gani.
A'a.
To kun ya ba haka ba.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma ba yare ba ne a dambe fa. Mun san dambe, mun ga mu dambe.
To.
Ya haka duk wanda ya zaburo ka bashi ya kawo.
To shikenan.
Kowa zaburo ka bashi ya kawo.
To muna da muna da ido ko muna kasa kunne in Allah da za mu ji insha Allah rabbi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Zaburo ka bashi ya kawo.
Yawa.